يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا
وأنارت دنيا.
Daga masallatan Juma'ar.
يا أمتنا،
لا تنسي ما
Yi wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan masifa ta afka musu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan furtawa ne da baki yana daga cikin abin da ke ɗebe maka kewa, ya sauƙaƙa maka bugun wannan bala'i da wannan masifa.
رايتنا.
Kariya ga sahabbai, manzo Allah shi ya fara dan ya koyar da al'umma, kuma dan ya nuna mana matsayinsu, kuma ya nuna mana cewa su ne katangar musulunci. In muka bari ta faɗi, to duk abin da ya samu musulunci mu muka ji. Amma abin mamaki, a jihar Kano a yau akwai wajen da muka sani sananne, duk satin duniya sai an zaɓi wani sahabi an tsine mar, an zage shi, an ci mutuncinsa. Wannan in ba a yi sa'ar kaiwa ga an ci mutuncin annabin ba, an taɓa mutuncinsa. Mutumin da yake wannan iskancin a wannan gari, wannan yaro Abdul Jabbaru, ubansa sanannen mutum ne a garin nan, wanda kuma kowa ya san babansa ba aƙidarsa kenan ba. Ƴaƴan gidansu kowa ya sani suna alatar ala wadarinsa. Ya zama zare, ya zama ɗan malam kaki halin malam, rago da wutsiyar kare, ya zama lalatacce. Yau wannan shine san annabi? Zai zama abun kunya ba kaɗan ba a ce a zamanin wanda yake mulki a Kano ake wannan abu.
Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Na Zariya shi ya fara ganin, shi ma na Kanan ya jira Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Mu'awiya ya shige tsohon sa daraja har ma a gurin Allah.
Sahabbai.
Masu sauraro, barkanmu da ƙara haɗuwa a shirin Daga Masallatan Juma'ar mu karo na huɗu a jeren giyar shirye-shiryen Daga Masallatan Juma'ar mu na wannan shekara ta 2021. Shirin Daga Masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zaƙulo muku jiwon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a faɗin ƙasar ta Najeriya, amma gwargwadon abin da ya sawwaka. Cibiyar Darul Muhaddithin Multimedia, wato DM Multimedia, ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni kuma sunana Abu Hanan Ammar bin Isa Nuhu ta Garawa, riƙe da akalar shirin. Don Allah sai a biyo mu.
Wutar da ka kunna ta kama tana ci, sai gyaran Allah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Mai kurin cewa ba mutumin da zai zo mu yi muƙaballa.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Karyar cika baki ta ƙare, zaki yayi tauna da jimola.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Karo ɗaya yayi da na Hotoro, ya kama mura da ya sha wahala.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Da hagu ya shanya fiya wota wajen shida baya bismillah.
Sahabbai 'yan gatan Allah.
Ya dinga gumi a gaban fanka.
Ga masu buƙatar samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi, za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta na zamani kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da Telegram a adireshi mai suna Daga Masallatan Juma'ar mu. Haka kuma za ku samu wannan shirye-shiryen da muke gabatarwa matuƙar dai kuka rubuta Daga Masallatan Juma'ar mu a tashar Kazo na zuwa to YouTube. Haka kuma za ku iya samun wannan shiri a ko'ina kuke a duniyan nan ta buwaye gagar misali a www.darulfikiri.com. Kafin kuma mu fada cikin shirin gadan-gadan, bara mu garzaya teburin 'yan talla.
Gaskiya ne jama'a, idan kuna da buƙatar samun kayan waya kala-kala da suka amsa sunansu, to ku garzaya Awal Gama Communication and General Merchandise. Suna da cajar mota, flash mai ɗaukar lodi, rututu da batirin waya kala-kala masu riƙe caji zanzan da MP3, MP4, MP5 masu sauti rangadadau. Sannan suna da earpiece ɗan usuli. Awal Gama Communication and General Merchandise suna da kyasa-kyasan waya kala-kala da aka fi sani da fashion case.
Ka ce ni ma ba za a bar ni a baya ba, sai na je Awwal Gama.
Hakika idan kika je Awal Gama Communication and General Merchant, za a gama da ke amma da kayan wayoyi. Adireshin su yana nan a namba 72 gidan Baba na Begu akan titin Malam Katu, kusa da bankin IBTC, daura da titin Bello Road. Sannan suna da reshe a gidan Baba na Begu, ƙofa mai kallon Mai Karami Plaza. Dan ƙarin bayani:
08035766723 ko 09098987979.
To madalla, kai ma idan kana buƙatar tallata hajarka a cikin wannan shiri, za ka iya tuntuɓar wannan lamba 08066989773. Ga masu buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri a gidajen rediyo da talabijin, su ma za su iya tuntuɓar dai wannan lamba ta 08066989773. Yanzu kuma bara mu garzaya cikin shirin gadan-gadan. Shirin Daga Masallatan Juma'ar mu na wannan mako 8 ga watan 6 shekara ta 1442 bayan hijira, wacce ta daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Zai fara ne da huɗubar masallacin Tirayom da ke Fage, inda Sheikh Lawal Abubakar Tirayom ya gabatar da huɗuba mai taken martabar sahabbai.
Kariya ga sahabbai manzo Allah shi ya fara dan ya koyar da al'umma, kuma dan ya nuna mana matsayinsu, kuma ya nuna mana cewa su ne katangar musulunci. In muka bari ta faɗi, to duk abin da ya samu musulunci mu muka jiyo. Abu hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik, manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zaga mun sahabbai. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, inji annabi, law anfaqa ahadukum misla uhudin dhahaba, da ɗayan ku zai ɗau girman dutsen Uhudu na zinare, a ce dukiyarsa ce, ya bayar da ita sadaka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ladan da Allah zai baka wallahi ba zai kai rabin kwano na garin kwaki na sahabi da ya sadaka da shi ba, duk yawan dukiyarka. Saboda ai kai kayi sadakar ne bayan su sun yi, da ka kai mai kwaikwayo ne. Kafin kai sadakar sai da suka yi, kan ka amsa wa Allah sai da suka amsa. Lokacin da suke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a bakin ransu suke faɗa, kai kwaɗan tayi daɗi ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ubangiji ya ce mun yi izini ga waɗanda ake musu cin kashi sarama. Allah yana nufin Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu da sauran sahabbai 'yan Makka wanda aka rinka keta alfarmarsu saboda sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ubangiji ya ce bi annahum zulimu, an zalunce su. Allazina ukhriju min diyarihim, an kore su daga garuruwansu, bi ghairi haqqin, ba tare da sun yi wani laifi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Waɗannan sahabbai ba irin gararin da ba su gani ba. Suke ba da labari wahalar da muka sha ta kai in muka yi kashi akuya ta yi kashi, baka bambance kashinmu da kashin akuya, saboda abin da akuya take ci shi muke ci. Ba kuɗi muka rasa ba, daga cikin su manyan miliyoniyoyi ne, amma an ƙwace kuɗin, an musu ɗaurin talala, an ƙi a aure 'ya'yansu, an ƙi a auren musu, an ƙi a siya daga wajensu, an ƙi a siyar musu, ba don komai ba sai don wannan addinin. Amma a yau wani ya rinka ganin me ma suka yi, waye ma wane, ya kama sunan sahabi ya kutuntuma masa a shariyar da ba zai iya kutuntumawa yaransa ba ma, arne ma in kai wa irin wannan zagi baka kyauta ba. Balantana wanda ta sanadiyarsa sallah ta zo maka, sanadiyarsa ka san azumi, sanadiyarsa ka san aikin hajji, sanadiyarsa ɗungurungun ka san alƙur'ani. Yau duk wata ƙira'a da zaka karanta ƙur'ani da ita, an wane an wane, sai ka ji sahabi ne ya karanta daga gaban annabi, an wane an wane, sahabi ne ya karanta daga gaban annabi. Waɗannan sahabbai wai shine tukuicin da za mu yi musu. Shi yasa manzo Allah ya ce ahir ku zaga mun sahabbai na, ba sa'annunku ba ne, sun riga sun yi gaba. Duk wani abu da zaka yi takama da shi a yau na aikin alheri sun sha gaban ka, sun sha kanka. A wani hadisi cikin Sahih Muslim daga Abu Burda ya ce wata rana mun yi sallar magariba tare da annabi, sai muka ce kai mu yi zaman mu, kar mu koma gida, kar mu watse har sai mun yi sallar isha tare da shi. Manzo Allah ya tashi ya shiga gida bai fito ba. Can daga baya sai ya fito, sai ya ga muna zaune inda ya bar mu, sai ya ce har yanzu kuna nan inda na baku? Suka ce eh muna nan. Ai ta muka yi tunda mun yi magariba da kai ba za mu tafi ba sai mun tsaya mun yi isha tare da kai. Sai ya ce kun kyauta, a wata ruwayar kun yi daidai. Sai manzo Allah ya zo ya zauna tare da su. A lokacin dare ya fara yi, taurari sun fito a sama, sai annabi ya daga kai ya kalli sama. Suka ce sau da dama annabi in yana zaune yakan daga kai ya kalli sama, bisa ga ka'idar wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. Kuma in yana tsammanin wani sako zai zo daga saman, to yakan saurari zuwan wannan saƙon. Da haka can da suka ga ya daga kai sai ya saukar, sai ya ce da su taurarin nan da kuke gani su suke ba wa sama tsaro da kariyar Ubangiji. Domin Ubangiji ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Mun kyautata saman duniya da taurari, sannan mun sanya su su zamo masu kariya ga saman dan jifan shaytanu. Inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin lil-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sami faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Da haka taurari da kuke gani su ne tsaron sama. Shi yasa ko a lokacin tashin alkiyama in Allah zai rusa duniya baya fara rusa ta sai ya fara rusa taurari, domin matuƙar taurari suna nan sama ba ta tabuwa. Shi yasa Allah ya ce idza sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat.
Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat idza sama'u fatarat wa idza kawakibu intatharat. Da haka sai taurari sun watse sama take tabuwa, amma matuƙar taurari suna nan ba wanda ya isa ya je inda sama take. To da haka manzo Allah ya ce kun ga saman nan, taurarin nan su ne tsaranta, su ne kariyarta, matuƙar suna nan ba za ta tabu ba. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma da kuke gani ni ne amincin wannan al'ummar, matuƙar ina nan babu wani sharri da zai samu wannan al'ummar tawa. Domin Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba yadda za a yi Allah ya taba su in kana cikin su. In ku Allah yana so ya taba su sai ya ɗauke ka daga cikin su. To sannan sai manzo Allah ya ce idan na tafi to ku sani sahab ni ne kariyar sahabbaina, in na tafi to za a rinka taba min sahabbai, amma matuƙar ina nan ba za a taba su ba. Sannan su kuma sahabban nan nawa da kuke gani su ne kariyar al'umma ta baki ɗaya. Matukar al'umma ta sahabbai na suna cikin ta babu wani sharri da zai same ta. Shi yasa duk wata fitina ta bid'a, ta khawarijanci, ta shi'anci, ta mu'tazilanci bata faru ba sai bayan sahabbai sun bar duniya. Saboda matuƙar suna nan babu wani shege tunkirin dan iska da ya sai kawo addinin musulunci wargi. Shi yasa ko yanzu in ana so a taba addini a lalata al'umma to sai an koma an tabo ginin ta na asali. Ginin ta na farko su ne waɗannan sahabbai da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana irin yadda Allah subhanahu wataala ya bawa duniya kariya da taurari, ya bawa sahabbansa kariya da shi, kuma ya bawa al'ummarsa kariya da sahabbansa. Kenan kare sahabbai kamar kare al'umma ce, kare addini ne. Allah madaukakin sarki ya ji kan gwamnan Naija ba dan ya mutu ba, Alhaji Abubakar Sani Bello, wanda aka samu wani zindikin dan iska a jiharsa ya zagi Sayyidina Umar, ya ci mutuncin Umar, ya sa a kafar sadarwa duk kowa ya gani a duniya. Malamai suka zauna suka yi mitin suka gaya wa mai girma gwamna ga abin da wannan bawan Allah ya yi kuma ga abin da musulunci ya tanada a kansa. Ya ce to daga yanzu in dai yana gwamna wannan mutumin ba zai yi limanci ba a kowane masallaci, ba zai yi lacca ba a kowane waje, ba zai yi huɗubar juma'a ba, ba kuma zai karantar ba. Amma an bashi haka tun da ɗan Najeriya ne. Wannan shine iya abin da gwamna yake iya masa. Wannan ko shakka babu abin ayaba ne. Ina ba a ce dukkanin gwamnoninmu haka suke yi.
Ko da yake daga ƙarshe malam ya tura saƙo mai matuƙar muhimmanci zuwa ga mahukunta, amma za mu dakata a nan, alabashi mun ɗora nan gaba idan hali ya ba mu dama. Yanzu bara mu garzaya masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA a Kano, inda babban limamin masallacin Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar ya gabatar da huɗuba mai taken yin izina da dawowar cuta. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Tsananin jin kai ne a gare mu, mai kuma yalwar jin kai a gare mu. Yana son mu da alheri fiye da son dukkan wani manufin alheri ga abin da yake so da alheri. Daga cikin rahamarsa da jin kansa a gare mu shine ya tsare rayukanmu, ya tsare lafiyarmu, kuma ya zo mana da shari'a, ya aiko mana da shari'a wadda take tsare rayukanmu, take tsare lafiyarmu. Dukkan abin da zai taɓa lafiyarmu ko zai taɓa rayuwarmu, Allah ya kawar da shi a cikin shari'arsa. Wajibi ne mu zamanto masu izina kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, ya ce ya kuma abuta hankula, ma'abuta basira, ku rinka lura. To yana daga cikin lura da ya wajaba mu yi irin halin da al'umma yanzu ta shiga na dawowar wannan waba'i na cutar corona. Tun daga wata na 7 na shekarar da ta wuce, watan Yuli, an yi watanni 4 a jere ba a kiyaye halin rasuwa daga wannan cuta ba, kuma masu kamuwa da wannan cuta sun ragu matuƙa. Amma daga watan da ya wuce zuwa yanzu, masu lura da ƙididdigayar alƙaluma sun bibiyi adadin waɗanda suke kamuwa da wannan cuta. A cikin dukkan mutum 100 ana samun mutum 13 a wannan jiha tamu. Wannan waɗanda aka kiyaye kenan, waɗanda aka kai su asibiti aka yi musu gwaji ko aka kwantar da su a ɗakunan waɗanda suke kamuwa da wannan cuta. Sauran waɗanda Ba sa kaiwa ya zuwa ga asibiti, ko kuma ba a sanin halin cutar da ta same su har ajali ya sauka, alƙaluma ba su kama waɗannan ba. To wannan abu mai izina ne, kuma mu yi la'akari da koyarwar shari'a akan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi na tsare rayuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ku kashe kawukanku, hakika Ubangijinku mai jin ƙai ne a gare ku. Kuma ya ce kada ku jefa kanku cikin halaka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ɗaukan matakai na kariya da tsaro, ko da ku abin ya danganta da addini ne. Waɗansu sahabbai sun fita yaƙi, wani daga cikinsu aka ji masa ciwo da saran takobi a kan kansa, kuma cikin dare janaba ta same shi, za su yi sallar asuba. Da suka dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa musu magana, ya ce kun kashe shi, kun kashe shi. Ya kausasa musu magana bayan nan, sannan ya ce me yasa ba su yi tambaya ba yayin da suka jahilta? Domin warakar rashin sani ita ce tambaya. To a cikin irin wannan hali shari'a ta ɗauke wa mutum ya yi abin da yake zai ƙara tsananta ciwo a gare shi ko ya kai ya zuwa ga halakarsa. Sai aka shar'anta yin taimama, mutum ya bar wankan, ya bar alwalar, ya yi taimama kawai. Domin me? Domin tsare ransa. Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum wa aydiyakum wa aydikum. Allah ya shar'anta taimama a cikin irin wannan hali. Kai idan mutum ma lafiyarsa kalau, yana jin tsoron cewar amfani da ruwa zai sabbaba masa ciwo, ciwon nan ko da ciwon ido ne wanda ba zai kwantar da shi ba, ballantana ciwo da zai kwantar da shi, to an shar'anta masa ya yi taimama. Kuma idan ya ƙi yin taimama, ya yi abin da zai sabbaba masa ciwo, to wannan ya cuci kansa, ya zalunci kansa, kuma za a rubuta masa laifi, za a rubuta masa laifi. To don haka ya wajaba mu la'akari da irin waɗannan abubuwa da shari'ar mu ta zo da shi na tsari da kariya da kiyaye rai da kiyaye lafiya. Abu ne wanda yake wajibi. Neman magani wajibi ne.
A masallacin Sahaba da ke Kundila kuwa, Sheikh Muhammad bin Uthman ne gabatar da huɗuba, ga kuma kaɗan daga cikin jawabin malam.
ومن الأجائب والأجائب جمة قرب الدواء وما إليه وصول، كالعيس في البيداء يقتلها الظما والماء فوق ظهورها محمول. Shi abin mamaki, ga magani mun kasa kaiwa gare shi, kamar raƙumi ne a dawa, ga ruwa a baya na ci adawa cikin hamada, amma kishi zai kashe shi. Wa min al-ajaibi kenan. Ya Allah, to gashi nan muna gani, sai su zo su baje kolin su, su yada cocin su da kafircin su, kana ji kana gani ko har ɗayan su ya miƙe kafa a Sokoto ya zagi musulmi a Sokoto a fada Shehu Dan Fodiyo. Baka isa ka samu dama a nashi yankin wani limami ya addinin musulunci ba. Kun san wa nake nufi, me nake nufi? Alƙawarin Allah muka aji, shikenan kawai. A gidanka a ga musulunci, ba sai ka jira gwamnati ta ɗabbaka shari'a ba. Yana cewa aqimu dawlatal islami fi diyarikum tuqam fi qulubikum taqum ko tuqam lakum fi biladikum. Ka sarrafa abin da yanka ke kallo a talabijin? Kana controlling viewership na yanka? Ka sarrafa yanayin fitowar 'ya'yanka? Nawa kake ba su na Qur'ani kullum? Ka ɗora su kan ya magaci? Ka tsara ma 'ya'yanka lokacin bacci, light out, ku je ku kwanta bacci. Ka koya musu azkar da sauransu da sauransu da sauransu.
Yanzu dokokin nan na sanya ainihin takunkumin fuska, alkamamat, saboda corona. Yanda ka san ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wasu suka ɗauki abu. Na'am, gaskiya ne, ai mun sa, muna kuma sawa. Amma tambayar wannan tsabar kafewa kai, ina abin nan ɗinka misali, ce oh kuma ba za ka shigo ba. Ina ma a ce gwamnatocinmu suna cewa, shin ka yi sallah kuwa? Ka yi sallah? In baka yi ba, an zabtare maka albashinka. Dole kullum mu faɗi adalci. Shekaru kusan 20 da wani abu a nan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, Kabiru Sanda, Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Shi wannan katangar da kuke gani na masallacin nan tun 1999, Kabiru Sanda ya koma ga Allah kusan shekara 25. Ni ne shugaban Hisba a lokacin a local government ɗinmu a nan Tarauni. Yake cewa, malam, na ga na kafa doka, duk kansila na in bai zo sallah a local government ba, zan zabtare masa albashinsa. Yayi wannan yana raye, ko mu shaidu ne kan haka. To ina irin wannan ɗin? Muna son mu ga lokacin da gwamna zai zo ya kira sallah a government house.
Insha Allah.
Eh, insha Allah, amma mu gani da gaske. Shugaban kasa ya kwana kiran sallah a State House. Sarki ma haka. Duk mu koma zuwa ga fafirru ila Allah. Fafirru ila Allah inni lakum min nadhirun mubin. Za mu bari yahudanci ya juya akalanmu ba. Ko kai kaɗai ne, rayu da musulunci har ka mutu, ba ruwanka da kowaye. Riƙe Allah ka huta. Majority, mutum ɗaya da Allah shine majority. Manta da kowaye. Ka ce za ka bi a yadda da kai, ka halaka. Tsaya mai duka yadda da kai, ka ci riba. Magashi zara ido ake. Ina Kalaba ranar kyau Juma'a, a can na je sallar Juma'a Cross River. Zan dawo, ina zuwa airport, "Hey sir, where is the mass?" Kowa zara ido. Nawa ya balle, aka ce sai ka saya. Dole ɗalibai suka saya. Haka na sa na kima a fuska, a zauna lafiya. Amma ina ma dokan Allah ne? To ai su kenan ka ce kafirai ne. Mu da muka ce za mu yi shari'a, ashe yukhadi'una Allah ne, yaudarar Allah muke ashe? Ina shari'a take? Ta yi kama da maganan wani kafiri da ya ce it will fizzle out, haka ya faɗa. Ce ku ƙyale su, duk za a bari. Yau sai dai 'yan Hisba kawai misali, tare da aikin kirki da suke yi, a ce su ringa ba da hannu. Aikin Hisba ba da hannu ne? Ya ɗauko karuwa sannan ya bata na ce eh ko wuce, bai sai mata magana ba. Yani hada qall haqa'iq. Munkari ne wannan. To magana annabi za ta yi banza ne? Wallahi ba za ta yi ba. Dole ta tabbata abin da ya faɗa, saboda wa ma yantiqu anil hawa. Wannan hadisi ku koma zuwa gare shi, ku je ku duba Ibnu Majah, hadisi maimaita hadisi mai lamba 4019, 4019. Shi kadai cikin malamai shirya ya rawaito hadisin. Na kuma gaya muku matsayin hadisin, na kuma faɗi dalilin mu na kafa hadisi, saboda tarhibi ne, ba hukunci ko aqida ba ne. Na koro muku baitocin al-Imam al-Iraqi da fatar al-Imam bin Baz da fatan Albani da fatar al-Busiri da al-Hakim. Saboda haka dokokin Ubangiji muna so a ce an samu zaman za ce kai ku rufe shaguna lokacin sallah, akalla a Kano a samu wannan, a Sokoto a samu wannan, a Maiduguri a samu wannan, a Jigawa a samu, dan mu muka ce mu ne na Allah din. Amma ina yake? Nakan din ne ma za ku yi rigima da shi. To ni da Allah kar ka dame ni, yau kabari na daban, ai naka daban. Na'am, na'am, na'am. Ya Rabbi sallim sallim.
A masallacin Ihya'u Sunna da ke Gwammaja kuwa, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ne ya gabatar da huɗuba mai taken addu'o'in kariya daga shaiɗan. Ga kuma kaɗan daga cikin jawabin malam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya wa sahabbansa yadda za su nemi tsarin Ubangiji daga sharrin zuciya. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sahih Ibn Hibban da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih. Daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce sai na Abubakar ya ce da manzon Allah sama, ya Rasulullahi, ka koya mini addu'ar da kullum in na tashi daga bacci zan karanta ta.
Da safe, in yamma ta yi ma in dinga karanta ta, kuma in zan kwanta bacci ma in karanta ta. Kaga 3 in 1 kenan ko? Sai maza Allah ce to ga abin da zaka ce: Allahumma fatiras samawati wal ard. Ka ce ya Allah, ina kiranka ya Ubangiji. Shi yasa zaka yi wa raɗin fataha, fatiras samawati wal ard, ya wanda shine fara kirkirar sammai da kasai ba tare da ya ga wani ya taɓa yi ba, ina wani ma bare yayi. To a lokacin kana kiran Ubangiji, sai Ubangiji ya ji daɗi ya farin ciki. Alimal ghaibi wa shahada, wanda ya san abin da ba a san shi ba kuma ya san duk abin da aka sani, shi kaɗai ne yake da wannan. Da za ka san abin da ba a sani ba, to abin da aka sani zai gagare ka, saboda za ka shagala da sanin abin da ba a sani ba. Sannan in ka shagala da sanin abin da aka sani, to wancan zai gagare ka. Amma shi ko Ubangiji ya haɗa tsakanin mutadaddai, al-ghaib wa shahada, fatir samawati wal ard, alim al-ghaib wa shahada. Sai yake cewa ashhadu Allah ilaha illa ant, na shaida cewa ba wani Allah wanda za a bautawa wanda in aka yi haka an yi daidai sai kai kadai. A'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin zuciyata, saboda zuciya ce za ta sa ka sauka daga ajin da ake so ka koma ajin da ba a so. A'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani, ka kuma tsare ni daga sharrin shaytani, wa shirkihi kuma wa sharakihi, duk ana faɗa, wa shirkihi daga kuma waswasin da yake sa wa mutum ya bar hanyar Allah, ko wa sharakihi da kuma tarkon shaiɗan na shirka da bid'a da manya-manyan ayyuka na saɓo da ƙananan ayyuka na saɓo da shubuha da sha'awa da abubuwa daban-daban da za su iya sa in bar Ubangiji. To Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wannan. Wa an akhtarifa ila nafsi su'an, kuma Allah ka tsare ni daga ka in je in jajibo zuciyata wani mugun abu in haɗa shi da zuciyata, aw ajurrahu ila muslim, ko in jawa wani musulmi. Kaga wannan addu'a ce mai kyau. Ya tabbata a cikin hadisin Zaid ibn al-Arqam, Allah ya kare da a gare shi, yace a manzala sama yana cewa du'aul makruh, idan mutum ya shiga cikin damuwa da kunci da bakin ciki, to ga addu'ar da zai: Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahaman nan taka nake fata nake so, fala takilni ila nafsi tarafata ainin, Allah karka banni da zuciyata ko da daidai da kifta ido, saboda zuciyarka za ta iya kai ka tabaruka. Wa aslih li sha'ani kullahu. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah ya koya wa Nana Aisha, Nana Fatima, ta dinga faɗa da safe kuma ta dinga faɗa da daddare, ta dinga cewa take tana cewa ya hayyu ya qayyum, ya hayyu, ya wanda yake da rayuwar da mutuwa ba za ta cin mata ba, rayuwar da take kunshe da dukkan wata sifa ta kamala, rayuwar da take ganin komai, ya qayyumu, ya mai ƙarfin da ya tsaya wa sama da ƙasa, ya tokare su ya hana su haɗuwa, wanda shi kaɗai ne yake azurta kowa, shi kowa baya buƙatar kowa ya azurta shi. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi, saboda matsalar zuciya.
Yanzu kuma bara mu karkatar da akala shirin namu zuwa jihar Gombe, mu sauka masallacin jami'a mallakar jihar Gomban, inda Dr. Tahir Inuwa ya gabatar da huɗuba mai taken komawa ga Allah.
Ya ku bayin Allah, ku sani cewa za ku yi ta jin mutane ko mimbarori suna tunatar da ku abubuwa, kuna tsammanin kaman wannan abun wasa ne, amma ranar tashin alkiyama za mu gane cewa ba wasa ba ne. Ba yadda za a yi mutum mai tunani ko wanda Allah subhanahu wataala ya hore masa kasancewa almajiri ya ga ana wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wasu mutane suna so su kawo wani abu madadin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya kwanta, don ya tabbata za a jefa al'umma ne cikin halaka. Ya ku bayin Allah, wannan wani abu ne dan kankani wanda ni nakan ɗauke shi cewa Allah yana iya jarraba mu a kansa, musamman Allah yana kishi da bayinsa, kuma yana kishi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yakan yi fishi idan al'umma suna saba masa, ba su damu ba in suna saba masa. Yana daga cikin alamar imani, in kana sabon Allah sai ka ji ranka ya ɓaci, Kana tunanin ya ka saba wa Allah, yanzu hanyar tuba kake nema da kuma hanyar mafita. Amma duk da zaka saba wa Allah kana dariya hankalinka a kwance, ka tabbata lalacewa ta kai iyaka kuma zuciya ta mutu. To shi yasa duk abin da ya zama na sabon Allah ne muka ga al'umma muna aikata shi, to in Allah ya ba mu iko, to dole mu tunatar da juna cewa mu daina aikatawa. Ya ku bayin Allah, mu koma ga Allah, tsananin komawa ga Allah. Lalle a zamanin da muke rayuwa a yau, a lokacin da zaka iya fita baka san zaka dawo ko ba zaka dawo ba, in kana matafiyi kana cikin halin tsoro da fargaba da ɗarɗar, in kana zaman gida wanda suke ƙauyuka suna cikin damuwa, musamman a yankunan jihohi da yawa a arewaci, arewacin yamma, arewacin gabar da munan da makamantansu. A duk lokacin da muke cikin irin wannan yanayi, ya kamata mu koma ga Allah ta hanyar addu'o'i. Yin addu'a, ya ku bayin Allah, ba wai mu rinka yin addu'a a lokacin kawai da muka ga dama ko muka samu dama ba, mu kirkiro dama da lokaci na zama mu yi addu'a. Ya kamata kowa a cikinmu nan ya gane cewa lokaci ya yi da zai iya yanke harkar kasuwancinsa ko sana'arsa na minti 30 ko 20 ko awa guda, gwargwadon yadda ya ga zai yiwu, kawai ya sa a ransa wannan na addu'a ne. Masallacin da kuka saba sallah ko a masana'antarku ko a wani abu, ka yi alwala ka je muna roƙon alfarma wa juna, mu je mu roƙa wa juna alfarma a gurin Ubangiji. Yanayi ya kai yanayi, amma fa mu koma ga Allah. Ma'ana inda muke salloli biyar, ka ware wani lokaci ko da a sati rana ɗaya ne, ba wai sai na ayyana wata rana ba, kowa da lokacinsa, kowa da abin da ya ga yake da shi na lokaci. A'a, da safe kafin ka buɗe shagonka ne, a'a, bayan ka buɗe ka san lokacin da watakila kake da ɗan sukuni, ka yi alwala ka shiga masallaci, ka fiskanci Allah, ka aje duniyar a bayan bayanka. Ko in lokacin sallah ne, nafila ko raka biyu ko abin da ya sauwaka gare ka a cikin sujjadarka, a roƙa mana alfarma. Muna buƙatan aminci a garuruwanmu, abun ya gagara. Kowa a cikin muna da Allah muna roƙon alfarma ya samu dama a ware lokaci, ka yi minti 30 a masallaci tsakaninka da Ubangijinka, ka aje duniyan a baya. Duniya kullum muna nema ai. Masallacin da kuke sallah anguwarku, ko wani sa'i maimakon a zauna ana hira ɗin nan, ka dan samu lokaci ka shiga masallaci, iya alwala, ka je ka yi sallah abin da ya sauwaka gare ka, ka zauna zaman dirsan kana, ya Ubangiji Allah, kana ganin halin da muke ciki, ya Allah, bayinka sun shiga halin kakani kai, ya Allah, mun shiga halin kakani kai, Allah fidda mu, babu mai fidda mu sai kai. Da Allah ka rinka yawaita maimaita wannan, ka ɗauko minti 30 ne ka kuma yi addu'an Allah ya karɓa, sannan ka fita ka ci gaba da sana'arka. Kowa muna buƙatan wannan. Da muna yin haka, da mun ga ikon Allah insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Ya ku bayin Allah, kar mu ɗau wannan abun da wasa. Kowa yana buƙatan alfarma, da shugabannin, da sojojin, da 'yan sandan, da har su wanda suke kashe mutanen da wanda suke kama, wallahi suna buƙatan addu'a. Allah ya shiryar da su su dawo kawai a daina mana. Ba shikenan ba? In Allah da mu ne fa gaba ɗaya, in Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da wanda yake laifi, ya canja masa zuciya, Allah subhanahu wata'ala mai iya yin haka ne ƙasa da kiftawan ido. Wani ya shiryo da makaminsa, ya zo a guje Madina kawai ya dosa, ya tafi, ya ce zai je ya kashe manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, kowa ya huta. Ya ce zai je ya kashe Muhammad ne kawai, kowa ya huta. Yana zuwa gindin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara su sallan magariba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha, ya ce wa tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu'. Kafin ya je abu nan, mutumin ya faɗi ya suma. Ce wani irin abu ne? Yana farfadowa ya ce kai, wallahi wannan ba maganan mutum ba ne. Suna idar da sallah ya shigo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya zo ne fa kashe shi, magana ta kare. Saboda haka duk wani wanda kaga yana wani abu, mu tsaya da addu'a, Allah ya canja masa tunani ya dawo mutumin ƙwarai. Mu din kuma ya tabbatar da mu akan ƙwarai, Allah kuma ya kawar mana da wa'ina abubuwa. In Allah ya tashi kawarwa, sai ka rasa wa aka kama, waye aka kashe, duk baka ji wanda aka kama ba, baka ji an kai wasu kurkuku ba, ba a samu kawai abun ya watse an daina yi. In Allah ga dama haka zaka ji abun ya wuce yadda ka san ayi ruwa a ɗauki.
Da fa hanyar nan da ƙyar ake binta, sai dai ka rinka cewa da fa hanyar nan da ƙyar ake binta. To suwa aka kama aka daina, suwaye a kurkuku aka daina? Wallahi ba za ka ji labari ba. Kawai Allah ya watsar da abu ne. Ai dama mu ne muka jawo abun, yanzu kuma mun koma ga Allah. Allah ce to abun ya tafi, shikenan sai ya tafi. Ya ku bayin Allah, mu koma ga Allah. Allah ya samu dace.
A jihar Sokoto kuwa, mun sauka ne a masallacin Abu Huraira da ke Polo Club, inda Dr. Abdullahi Sani Jos ya gabatar da huɗuba akan abubuwan da ke rage wa mutum raɗaɗin musiba. Ga kuma kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Da ke ɗebe mutum kewa idan masifa ta afka masa, babban abin da ke ɗauke masa kewa shine imaninsa da ƙaddara. Da zarar akwai imani da ƙaddara tare da kai, ka san Allah kuma ka dogara ga Allah, ka san Allah ke bayarwa, da masifa ta zo sai ka koma ga Allah, ka san cewa Allah shi ya bayar, sannan kuma Allah ta'ala shi ya kaddara wannan abu ya auku, kuma dama babu abin da ya isa ya dakatar da kaddara Allah. To wannan abu komawa ka gare shi shine babban abin da zai ɗebe maka kewa. Shi yasa kake ganin bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba a lokacin da masifa ta buga. Wanda ba musulmi zai ta haugowa, ya ta hayaniya, ya ta fusata, yana fusga, wani ma har ya kai ga suma. Saboda me? Saboda bai san wannan kaddara ba. To da babban abu mu riƙi kaddara, sanin kaddara Allah. Sannan abu na biyu shine mu san cewa mu faɗi magana ta alkhairi, faɗin magana ta alkhairi da faɗin maganganu da ke yardar da Allah, maganganu na ambatan Allah da jingina ma Allah. Bayan a zuciyarka ka kudurce, ka yi imani da kaddara cewa wannan abu kaddara ce, sai da bakin ka ma ka faɗa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ya ce da mu alladhina idza asabu wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan masifa ta afka musu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zama furtawa ne da baki yana daga cikin abin da ke ɗebe maka kewa, ya sauƙaƙa maka bugun wannan bala'i da wannan masifa. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu idan mutum abu ya sami ibtila'i ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce ya Allah ka mai mun gurbunta da abin da ya fi ta alkhairi kuma ka bani lada. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Allah ta'ala ya maye masa gurbin wannan masifa da wacce ta fi ta alkhairi, sannan kuma face Allah ta'ala ya ba shi lada akan wannan masifa. To da ka ce kaga babban abin da ke ɗebe mana kewa ya sauƙaƙa mana bugun bala'i in ya zo shine imani da ƙaddara da kuma furici da magana mai kyau wacce take ta ambatan Allah, irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sauransu. To waɗannan su haka nan daga can wanda ke ɗebe mana kewa shine sanin cewa al'amura gaba ɗaya a hannun Allah suke, sanin cewa kuma Allah ya yi alƙawarin lada ga duk wanda ya yarda da abin da Allah ya kaddara masa, ya yi haƙuri, ya ba Allah, bai furta maganganu da za su fusata Allah ba, to yana da lada a wurin Allah mai yawa. To sanin wannan, kasancewa Allah bai kawo ta ya ƙara maka lada. Da haka wannan masifa da Allah ya kawo ka, karka ɗauka Allah ya kawo ta ne in kana mumini, karka ɗauka Allah ya kawo ta ne domin ya tozarta ka. Allah ya kawo ta ne domin ya jefa ka cikin wani kunci da mummunan rayuwa. A'a, ka ɗauka wata dama ce da Allah ya baka domin ya ɗaukaka daraja. Tana da zafi da raɗaɗi ta ɗaya ta gefe, sannan ta ɗaya gefen kuma ɗaukaka ce ga lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa la yazalu bala'u bil mu'min fi ma nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa laysa. Ce bala'i bai gushewa ga mumini namiji ko mumina mace, cikin jikinsa ko cikin 'ya'yansa ko cikin dukiyarsa. Annabi ya ce har ya isko Allah ba shi da wani zunubi a wurin Allah. To kaga wannan kaɗai ya ishe ka kasancewa masifar nan abin da ke biyo bayanta wani sa'in yakan zamanto abu ne na alkhairi. Da haka duk lokacin da masifa ta faru, daga cikin abin da zai ɗebe maka kewa shine sanin cewa akwai lada mai yawa da Allah ta'ala ya tanadi. Sannan kuma kar ka ɗauka cewa wannan masifar ita ce bugun gaba ɗaya, an riga an bige ka shi kenan ta faru ta ƙare. Abin da kai shekara da shekaru kake tara, ko abin da ka ga iyaye da kakanni, lokaci guda Allah ya tafiyar da shi, duk kar ka ɗauka cewa Allah ba zai baka wani ba. Ka zama to mai fata a wurin Allah. Zuba Allah da Allah masu jarabawa da ƙonewar gona, sai suka ce asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Suka ce muna masu fata ga ubangijinmu, Kuma sai gashi Allah ta'ala ya mai musu gurbinta kamar yadda zuwa asar. Mahallin shahid shine cewa fatan lada a wurin Allah na daga cikin abin da ke ɗebe mana wannan kewa. Haka nan kuma zato da kyakkyawan fatan cewa Allah zai mai maka gurbinta da wani. Domin Allah ta'ala na cewa sai ya ja'alallahu ba'da usrin yusra. Haka nan sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna nasra ma'as sabr wa innal faraja ma'al karb wa inna ma'al usri yusra. Da duk yadda zafi ya kai, da duk yadda bala'i ya kai, da duk inda takura ta kai takura, to mafita na nan tafe. Zamanto masu fatan mafita. To da haka daga cikin abin da zai ɗebe mana kewa, mu zamanto masu fata da cewa insha Allah wannan masifa abin da zai biyo bayanta to zai zamanto fiye da abin da aka riga aka rasa. To duk waɗannan na daga cikin abubuwan da mutum zai ɗebe wa kansa kewa da damuwa da za yi waɗannan abubuwa. Duk yadda bala'i ya kai da duk inda masifa ta kai, to za ga abin ya sauƙaƙa gare shi, bugun zai sauƙaƙa sosai gare shi. Wannan kenan. Da haka daidai wannan gaba mun san abin da ya faru ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa a wannan gari na ƙonewar kasuwa da Allah ya kawo wannan cikin wannan sati, wanda da yawa daga cikin 'yan kasuwa sun yi asara, kuma wannan asara ta kasance asara ce mai yawa. To da haka daidai wannan gaba muna gabatar da ta'aziyyar ga dukkan 'yan kasuwa da suka yi asara a cikin wannan gobara, duk da cewa ba su kaɗai suka yi asara, duk wanda ke zaune a gari da wanda ke alaƙa da kasuwar, Allah kaɗai san iya waɗanda ke cin moriyar wannan kasuwa, Allah kaɗai san iya waɗanda za su cutu a ɗan kwanakin da za a yi na rashin kasuwa. Kaya na iya tashi, abubuwa na iya faruwa, kana iya neman abu ka rasa. Duk waɗannan na daga cikin abin da kai ma ta wani ɓangare wannan abin ya shafe ka. To da haka wannan ta'aziyya ta mu ce gaba ɗaya ba waɗanda suka yi asara, muna gabatar musu da wannan ta'aziyya, kuma muna roƙon Allah ta'ala Allah ya mai musu gurbin duk abin da suka rasa da wanda ya fi shi alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da zukatansu da yi haƙuri da juriya game da wannan rashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lada akan wannan masifa da ta afka musu.
To Dakta, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Yanzu kuma barami dawayya jihar Kano mu karkare da saƙon da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya tura ga mahukunta.
Amma abin mamaki, a jihar Kano a yau akwai wajen da muka sani sananne, duk satin duniya sai an zaɓi wani sahabi an tsine mara, an zage shi, an ci mutuncinsa. Wannan in ba a yi sa'ar kaiwa ga an ci mutuncin annabin ba, an taɓa mutuncinsa. Mutumin da yake wannan iskancin a wannan gari, wannan yaro Abdul Jabbaru, ubansa sanannen mutum ne a garin nan, wanda kuma kowa ya san babansa ba aƙidarsa kenan ba. ‘Ya'yan gidansu kowa ya sani suna alatar ala wajensa. Ya zama zare, ya zama ɗan malam kaki halin malam rago da wutsiyar kare, ya zama lalatacce ɗan kuka mai jawo uwa ta jifa. Ya samu wani waje ya killace mallakan mutane, haƙƙin talakawa, ya gina wani waje da sunan masallaci, amma babu abin fatiha kirki bai iya karantawa ba. Wallahi summa tallahi, na rantse da Allah, ba zai iya karanta fatiha daga alhamdulillah zuwa minal wala dallina karatu mai kyau ba. Ba zai iya wannan ba, ba na shakka akan wannan. To amma wai shine limamin juma'a ko shine mai huduba, kuma yake zagin Umar, ya zagi Abubakar, ya zagi Usman, ya zagi wanda ya ga dama. Kai, a gobe goben nan yana da taro da zai yi a Kano, sunansa wai za a gaya muku waye Abubakar, waye Umar. Dan Allah, mai gwamnatin jihar Kano take jira da wannan mutumin? Jihar Kano ta fi jihar Niger tarihin musulunci. Ba ta muka musulmin Kano sun fi musulmin Niger ba, amma dai a duk duniya in ka faɗi Kano a sunan musulunci, kowa ya santa. A duk duniya in ka faɗi Kano a sunan san annabi, kowa ya santa. Yau wannan shine san annabi? Zai zama abun kunya ba kaɗan ba a ce a zamanin wanda yake mulki a Kano ake wannan abu. Gwamnan Kano yana amsa sunan Khadimul Islam. Khadimul Islam ma'anarsa shine mai bawa musulunci da addini da aƙidar mutane kariya da tsaro. Wannan shine abin da ya zama wajibi gwamnan Kano ya yi. Muna kiran mai girma gwamna, domin shi Allah subhanahu wataala ya ɗora wa nauyin ya wannan. Babu magana formalities a lokacin da za a kare addini. Babu magana sai an yi kaza, sai an yi kaza a lokacin da za a tsare aƙida da rayuwar mutane. Wani abin takaici ma da muke ji da gani, Bayan filin nan fili ne na ƙwace, na haram da babake, fili ne na magada. Amma wai yau saboda rashin kunya, wai kwamishinan ilimi na jihar Kano ya je ya sa signboard a wajen, wai ma za a gina makaranta a wajen, a danka wannan kafirin mutum zindiki ya riƙa lalata mutanen Kano, ƴaƴayen mutanen Kano, tarbiyyar al'ummar Kano, kuma wai da sunan gwamnatin Kano bata san ana yin wannan ba. Wallahi summa tallahi, wannan magana mu ba mu yadda ba, mu ba mu gamsu da ita ba. Wallahi summa tallahi, ba yadda za a yi a wannan abu gwamnati bata sani ba, sai dai bata ga dama ta yi abin da ya dace ba. Idan gwamnati ta yi abin da ya dace ba, haka muke fata kuma haka muke zato. Amma wallahi summa tallahi, in gwamnati bata yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. Al'umma za ta kare addininta, za ta kare annabinta, za ta kare sahabban annabinta. Babu wani ɗan halar da za ka taɓa masa addini ya zauna ya zira ido. Idh dini lam yakmul fala kanat dunya. In babu addini, me amfanin duniyar? Me amfanin duniyar? Gwamnatin Najeriya duk da ta ce ba gwamnati bace mai addini, amma ta ba wa kowa yanci mai addini, amma kada ya taɓa wa kowa addini. Dan me mutumin nan yake zagin addinin mu? Idan zai yi addinin sa, ya je yi addini yadda ya fahimce shi. Amma me nasa na zagin addinin mu da taɓa dukkanin muqaddasat namu? Me nasa na zagin Bukhari? In bai yarda da Bukhari ba, dole ne ya bauta wa Allah da abin da ya yarda da shi. Ɗauki Bible ka bauta wa Allah da shi, ruwanka. Amma menene sai ka zagi Bukhari? Mu Bukhari a wajen mu addini ne. Me za ka zagi Muslim? Mu Muslim a wajen mu addini ne. Me za ka zagi Anas, ka zagi Abu Huraira? Mu a wajen mu addini ne. Da ka taɓa mana wannan, taɓa addinin mu ne. Muna gaya wa gwamnatin tarayya, muna gaya wa gwamnatin jihar Kano, mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace game da wannan mutumi. Idan ba a yi ba, wallahi summa tallahi, ba mu yi alƙawarin za mu hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. Al'ummar musulmi ta gaji da ganin abin da take gani game da wannan mutum. Kun ba shi ‘yancin addini, mun yadda. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lakum dinukum waliya din, amma bai da ‘yancin ya zagi addinin wani. In ba za ku hana shi ba, za mu kare addinin mu, za mu tsare mutuncin sahabbanmu, za mu tsare mutuncin littattafanmu, za mu tsare mutuncin annabawanmu. Da haka wannan shine saƙon gaskiya da muke gaya muku. Ku sani cewa al'ummar musulmi babu abin da take buƙata a irin waɗannan lokuta irin zaman lafiya. Babu kuma abin da zai tabbatar da zaman lafiya irin tsare addini. Faɗan addini, ku kun riga kun san faɗa ne mummuna. Da haka mai girma gwamna, muna kiranka da dukkanin 'yan cabinet ɗinka akan mu ma 'yan Kano ne, muna da 'yanci a kare mana addinin mu. Kai Allah subhanahu wataala ya dora wannan, in kai Allah zai ƙara maka albarka akan albarkar da kake da ita. Amma matuƙar baka yi ba, addinin musulunci ba zai tsaya jiran ka ba. Musulmi ba za su ci gaba da zira ido ana yi musu cin kashi, ana yi musu irin wannan zare ɗaiɗai na cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da mu gaida ku sahabu mazajen fama, kun yi abin da mu ba za mu yi tamkar shi ba.
Abutar Rasulu su Allah ya zabo, kuma sun bi shi dukkanin khairi sun girbo, duk falala ta sahibanta ta sun sharbo, addininmu duk ta hanya ta su mun karɓo, ba don su ba da ba ma fayyace komai ba.
Dole mu gaida ku sahabu mazajen fama, kun yi abin da mu ba za mu yi tamkar shi ba.
To mai sauraro, dududu abin da ya sawwaka kenan a shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako. Kar kuma ku manta, cibiyar Darul Muhaddithin Multimedia, wato DM Multimedia, ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. A madadin kafatanin yan uwa da suka yi kama kama wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma dan uwa Abdulrahman Abdullahi Almadani da Ahmad Albanin Rimi da kuma wasu Malam Haruna, ni da na shirya kuma na gabatar, Ammar bin Isa Nuhu Abu Hanan, nake cewa wassalamu alaikum, na baku kalau, Allah ya haɗa mu a mako na gaba.
يا أمتنا، يا أمتنا، لا تنسي ماضي عزتنا، سطعت بالعدل حضارتنا، وأنار الدنيا ماضينا، وأنار الدنيا ماضينا.
حكم القرآن
يشرفنا،
وسنى الإيمان
يؤلفنا،
والله الخالق غفلت في الأمن
يحفظنا، بوادينا. حكم القرآن يشرفنا.